Na'am.
To safiya ta waye kawai na ja mun ma sauka Lagos. Sai na ji an ce ga wani yaro ya zo wai yana neman kafi Ɗan Bici dambe. Na ce ka to sai da ya bari na bar garin, amma har yanzu ga ni na dawo Sokoto da zama.
Ok, a shi labari ya kai ma da shi Rodi ɗin. To kamar lokacin shi Rodi ya zo yana ce ma ai harkar tsoro ce, saboda na ga lokacin da aka tada ka ya zo ya kama ka, wanda lokacin tabbas na kana da ciwo a hannu.
Eh, lokacin lokacin an ɗaure mun hannu a nan gidan, lokacin da duka aka tada gidan damben Birnin Kebbi, duka yaran da manyan duk suka dawo nan.
Ka ce mai kana da uzurin ciwo a hannu.
Kullum na nan ɗina na ji ciwo aka ɗaure mun nan ɗin hannuna. To ni ban ma san ashe wai yaron ni ya zo nema ba sai da wannan eh, bayan mun wuce ina da rauni ya zo ya kama ni.
Bayan ka ɗaga. Kenan dai yanzu dai ba ku haɗu ba.
Baba Audu ya taro kiɗi na, sai Baba Audu ya mun haka ya ce in yi haƙuri, Allah ya bani lafiya.
Eh, sosai.
Shikenan da raunin ma na je Lagos, ina zuwa Lagos na mai ruwan zafi dama a mota na naɗe na ji hannuna ya warware. Na yi dambe ma a haka aka buge ni a Lagos ɗin.
To wasu ranar nan lokacin sun riƙa cewa wallahi Rodi ɗin ka ji mu tsoro ka tsere. Shi ya sanya saboda ya taso daga wani wuri ya kama.
A ba wane shi. Muna, muna, muna nan gidan muna zaman zaman mu ni da Ɗan Bici. Kawai aka kira Ɗan Bici a waya, ya kiran shi ake Lagos fa nema na ake in zo Lagos nema na ake yi. A daren aka turo mai da kuɗin mota.
Sai kuka ɗaga kuka tafi.
Eh, ni ban ma sani ba ya ce mun in shirya mu wuce Lagos.
To Rodi,
Kawai na shirya.
idan kana gani ko wani mai gidan da ka yana gani, to ya sani Rodi, ka sani cewa fa kafi Ɗan Bice yana Sokoto. Kuma ya ce idan dai har da gaske tabbas tabbas dan ba kake so da shi ka kai jarumi yana Sokoto ka zo, sai a bambance tsakanin aya da tsakuwa.
Gaskiya.
Na'am. Bayan ka bar Sokoto na san ka fita can wuraren nan. Akwai wani yaro da ake ce ma aljanin yar mage. Dan biya ku taba haɗa ku da shi?
Kai aljanin 'yan mage ba na Katsinan nan ba.
Eh.
Na bibbige shi a Kano. Lokacin ina Kano, a Kano na bibbige shi.
Shi ya taɓa bige ka?
Bai taɓa bige ni ba.
Shi ya aljanin yar mage.
Eh, a lokacin ma a Katsinan ma ranar da na je Katsina kisa biyu ne ranar da Ɗan Bici ya je da ni Katsina na bige shi, na bige wani yaro ana ce mai Illa. Sai kuma wani ɗayan abokin dambe na ana wani gajere kamar ni ana ce mai Bahagon Yalo ɗan Judu. To shi ne muke dambe da shi kullum ba dare ba rana. Bai taɓa kisa ba sai rana ɗaya na zo na buge shi. Shi kuma da ya buge ni gaskiya ba a ba da kisa ba saboda ba kisa ba ce da ya buge ni.
Ba a ba da ba. To babu kisa da yake nan ɗin tabbas tabbas ba kisa tsakanin ku.
Eh.
A da kwai wani yaro wanda ake ce ma ni da ko aljanin Yahaya ne, ba aljanin Yahaya wannan babba ba, wanda kamar Birnin Kebbi na taɓa ganin ta haɗa ku. Aljanin Yahaya ko waye? Aljanin garkuwar Yahaya, na manta da sunan shi dai. Amma me bayan su akwai matasa waɗanda na san ka jero su. Kaɗan tuna mana da wasu waɗanda kake iya tuna waɗanda tabbas tabbas sun zuma kai bayan waɗannan waɗanda muka ƙirga. Saboda duba da kayan dambe Lagos ɗin, kayan dambe Maraba, kayan dambe Kano, Katsina haka. Waɗanne ne za ka iya tuna cikin yan matasan da ka bige?
Gaskiya ni matasan da na buge ko a Birnin Kebbi na yi buge buge. Nan ma na zo na yi buge buge. Lagos ma ina zuwa Lagos aka buge ni, ana buge ni na je na kamo dambe na kisa. Safiya ta waye na ƙara kisa.
Yauwa, kamar na ga akwai lokacin da ɗan jarida yana ma tambayoyi game da wancan cewa za ya buge ka, za ka ware ne ko kuma yaya.
Eh.
Waye shi wannan wanda ya buge ka?
Wani ne muna ni ban ma san shi ba, ina zuwa Lagos mun yi uwar watsi da shi, an yi dambe an yi kare jini biri. Kawai kowa ya ƙi yadda ya ƙara komawa. Muna cikin dambe kawai na haka na dafa duka hannaye na na dafa na miƙe. Safiya ta waye muka ƙara yin baƙin dambe da shi sai ya bar garin ya wuce. Tun daga nan ban ƙara ganin shi ba.
Da ka zo Sokoto wannan karon, da kwai wanda ka zo ka sama gidan damben Sokoton nan ko da ka zo ya ɗan fara tasiri ana ganin cewa ya kai, wanda ake kira Shagon Manu.
Mm.
Lokacin da ka zo shin ka taɓa sanin shi tun kafin nan?
I mana ya san ni, ya san ni a Kano ai.
Kun taɓa dambe da shi kafin nan?
Eh, ya taɓa tuɓewa a Kano.
To, na san ya bige kanan gidan.
A ni ko wannan kisan ma dai ko wannan kisan da ya mun kawai na yi haƙuri ne don an ce mahaƙurci mawadaci.
Kisa kuma na ga kisa na
Sabida Dan ban ni wannan kisan ban yarda da ita ba, ture ne ya fa yayi, mun haɗu da shi mun yi amarya.
Sai hannunka ya je ya dafa.
Eh, ya tura ni da hannun damban shi da hannun naushin shi ya tura ni duka. Ya na taga taga kawai hannuna ya taɓa ƙasa, wannan hannun damban nawa ya kawai na tashi na haka.
Shine kawai kisan da ya taɓa zama shiga tsakaninku kenan.
Eh.
Na'am.
Kuma in Allah ya so, ciyaman ya ce ranar damban gwamna ba ya ce ai ciyaman ya ce
za a yi wannan damben naku insha Allah.
Allah ya kai mu ranar.
Ok, to kana ba masoyanka albishir ɗin cewa
Allah ya yarda. In Allah ya yarda ranar ni ma su zuba ido su gani, in Allah ya yarda ranar a taya mu da addu'a, in Allah ya yarda ranar zan ɗauki fansa.
A kawo yanzu dawowar nan cikin garin Sokoto zuwa yau, dawowarka wannan dawowar kayi dambe-dambe insha Allahu duk yadda dai ake za a ce ya kai 10 zuwa 15, amma tabbas tabbas har yanzu ba ga wanda ka bige ba. Shin hanya ce ta bige ta ɓace maɗa Kafi Ɗan Bici? A'a, yaran ne sun taso ba irin waɗanda ya fara bigewa ne ba? A'a, ya yi sanyi ne ko kuma me yake faruwa?
Gaskiya kaga ko da ina daidai na yi kisoshi a daidai, har wani ma wani babba sosai na bige, ana ce mai wani ɗan daban Ali Zuma, har a daidai na bige shi. Akwai wani yaro ma na bige shi a daidai. Again mun zo Maraba, Maraba ban daɗe ba, ban wuce sati ɗaya ni da wannan ba, kawai za mu tafi, za mu taho nan ni da wani shagon ɗaya nan tula. Sai yaron ya ce ya fasa zuwa. Sai ya zo ya ce mun Bahagon Alasan yana so mu tafi tare. Sai na ce to ba wani abu, bari in je in kira ciyaman ɗin in ce sauran sun ce ba za su zo ba. Bari ni da Bahagon Alasan ga mu nan mun taho za mu zo. Sai ya ce ba wani abu, ya turo mana 65,000 muka hau mota muka taho.
Akwai wani bawan Allah wanda ya kira ni ga waya. Ya tambaye ni cewa Kafi Ɗan Bici yana Sokoto, na ce mai eh, tabbas Kafi Ɗan Bici yana Sokoto. Ya ce yana son ya taimaka ma Kafi Ɗan Bici, zai turo mai naira 200,000. Wanda na ce mai to insha Allahu idan dai haka ne ya turo mai za su kai hannun Kafi Ɗan Bici. To amma shi shakkun da yake cewa Kafi Ɗan Bici yana Sokoto ko bai Sokoto. To yau dai gani ga Kafi Ɗan Bici. Yana da kyau sai ka gaya ma shi wannan bawan Allah da kanshi cewa kana Sokoto.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya, ina godiya da alkhairi, na gode, Allah saka da alkhairi. Ina Sokoto.
To dan kai raɗe kai da kai wannan alƙawalin ga Kafi Ɗan Bici tabbas yana Sokoto. Ka yi ƙoƙari a turo mai abin da aka ce bi iznillahi, duk abin da ka turo mai. Yadda muka yi fira da shi za mu yi bidiyo da shi mu nuna ma cewa tabbas tabbas saƙon shi ya isa wurinka. Wa'annan da kake dambe da su yanzu sai in ga kamar duk ba ma wasu ƙwararrun 'yan dambe ne ba.
Ka gane?
Amma har Bahagon Zazu da sauransu.
Gaskiya ni kawai dai ba a magana Sokoto, na zo garin Sokoto wancan zuwan. Kuma a haka ma tun a Kano aka ce mun jira mana in gama gaya ma.
A wancan zuwan babu wanda ka rage.
Tun a Kano aka ce mun akwai matsala fa in na je garin nan. Da aka kira ni daga gida inda ake ɗan babban taimako. Aka kira ni aka gaya mun, na ce to ba wani abu. Na shirya na je na ce ai muna da addu'ar iyaye.
Ya sosai, tabbas tabbas.
Na tafi kawai na ce na je na gaya wa mamanmu, na gaya wa babanmu. Mamanmu ta ce mun Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Kullum muna duk komai ma ina gaya mata. In dai dan ba ban yi kisa ba na ce wai ni mene ne? Sai in kira ta in gaya mata ta ce kar in damu, komai nufin Allah ne. Duk abin da Allah ya rubuto wa bawansa dole ya cinye ƙaddarar shi.
Masu kallo, wasu mutane daban waɗanda ke dubin cewa akwai mai iya sa a bige wani, akwai mai iya sa ba a bige wani.
Kuma ita zuwa a dambe kisa
Kafi Ɗan Bici yaro ne a shekarun shi, kuma kun ji bayanin da ya muku.
Kuma ita kisa a dambe zuwa take.
Wannan lamari ne na Allah. Zuwa kisa take. Ba mai iya sa a bige wani ko kuma ba mai iya sa a bige wani. Kafi Ɗan Bici yaro ne ƙarami, yana da wannan tauhidin. Dan Allah ku daina tunanin cewa in an bige wani tsahi kawai ake a bige wani. Kafi Ɗan Bici, me burin ka nan gaba, dawa dawa kake buƙatar ka bige, ko a nan Sokoto ko kuma ko bayan an bar Sokoto?
Wallahi ba haka Gaskiya ni kamar yadda mai gidana yake faɗa. Ya ce ba wanda yake a ran shi irin Bahagon Mai Takwasara.
Na'am, shi Kafi Ɗan Bici ba sosai.
Eh to gaskiya in sha Allah in dai ƙarfi na ya kawo, ko mai gidana bai ɗauka wa kanshi fansa ba. In Allah ya so in dai yana dambe yana ɗauka wa mai gidana fansa.
Shi Bahagon Mai Bahagon Mai Takwasara, kaji Wallahi sako ne zuwa wurinka.
Eh. Eh, inda mai gida na yake cewa
In dai da rai da lafiya, Kafi Ɗan Bici ya ce ko burin mai gidan shi Ɗan Bici bai cika ba, in dai kana dambe sai ya cika sai ya yi da wannan alwashin na Kafi Ɗan Bici.
Ni ba. Ya cika mai gidana burin shi.
Muna ma fata alkhairi, Kafi Ɗan Bici. Kafi Ɗan Bici, a rayuwarka ta dambe zuwa yau, me wanda ba za ka manta ba, wanda aka yi taɓa yi ma wanda ya faranta ma rai ka ji daɗin shi? Duba daga misali a ce kan kyauta da dai sauran irin waɗannan abubuwan.
Gaskiya zuwan da na yi Lagos, na ji daɗin zuwan nan, na ji farin ciki. Na aƙalla ranar da na je Lagos na samu kuɗi sama da 170,000. Na samu kuɗi sosai. Zuwa Lagos.
Na gani lalle yadda ka san wani Sosai, na ga wannan lokacin yadda ka san wani sarki ya shigo ko kuma kamar Alasan ko Ramadan ya shigo.
Mutane sun ringa min kyauta. Gaskiya zuwa na Lagos na samu Eh. Ina zuwa ma Lagos A gidan ya rikice, aka kama ihu. Gaskiya ko wannan yanda naga mutane na so na, gaskiya na ji daɗi, na gode wa Allah, Allah ya ƙara wa Annabi daraja.
Wane ɗan dambe ka bige wanda bige shi ɗin da ka ya faranta mare duk cikin wayanda ka bige?
To, kaga wannan wanda na gaya ma manya ne a daidai. Akwai ma lokacin da muka yi taɓa yin dambe da shi, wani ana ce mai Mai Kurege, ya bani 50,000, ya ba shi 20,000, ya ba wani ana ce mai Sarari 20,000, ya raba wa mutane 10,000. Ranar da ya zo aka tara mu yawan ranar nan kuma again a daidai aka zo aka ƙara sa mu damben gaban manyan mutane, na mai duka biyu, wallahi sai da aka koya mai tafiya.
Ya zube.
Iya san.
Wannan kisan shi ya fi faranta mare. Wani kisa ake ma wanda ya fada mare?
Eh, na mai duka biyu.
Dan da na ganin akwai dan bayan da ma na ga kaya Sokoto da kaya damben kuma sai in ga kana ta kuka.
Abin da yake ɓata min rai mutane, amma sun ce kan damu, komai nufin Allah ne, da iyayena sun ce kan damu, Allah ya yarda komai zai warware.
Kana kuka ne saboda maybe duk bugun da ya kamata a ce kayi.
Kisan da ta ɓata min ma rai, kaga da na je Lagos kisan da aka min ta ɓata min rai. Nan garin ma wannan kisan da wadda Shagon Manu ne mun hannu na taɓa ƙasa.
Shagon Manu,
Gaskiya kisan nan ma na ji ta a raina. Kawai dai dan bayan da bawa zai yi da ƙaddararsa ne.
Babu abin da ba mai iya canja lamari na Allah idan ya zo.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To, Kafi Ɗan Bici, muna ma fata alkhairi.
Gaskiya ne.
Kuma su dukkan wani na duniya wanda ke son na sani ya aiko saƙo wurin Kafi Ɗan Bici, bai da matsala ya aiko mai dama da kwai lambobinmu a jikin talabijin ɗinku idan kuka gani. Insha Allahu abin da kuka aiko mai zai je hannun shi ba gara ba gunda, alfarman manzan Allah.
Gaskiya ne, na gode
Da wannan nake cewa jama'a, ku ci gaba da kasancewa a wannan tashoshin namu, kuma kar ku manta har yanzu ina tunatar da ku cewa sabon channel ɗinmu Shamsu Shagon Niga da TV da kuma Matasan Dambe TV. Da Allah ku ci gaba da zuwa kuna mana ruwan subscribing da kuma danna ƙararrawa. Kafi Ɗan Bici, muna godiya da ka bamu lokacin ka kasancewa mu da mu wannan cikin wannan shirin. Jama'a, sunana Shamsu Shehu Kajiji wanda kuke fi sani da Shagon Niga. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.